Baiwa gwani.
Sabon lida a can ƙasa.
Lissafi an riga an gama, ɗan Ado ne a leader tuni.
Sabon lida a can ƙasa.
House leader a can ƙasa, a yau dai an ƙara baiwa gwani.
Sabon lida a can ƙasa.
Speaker mu ne ɗan Ado leader ya.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin, sai in ce barkamu da warhaka, barkamu sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin mu na musamman wanda wato zai riƙa zuwa masu kallon mu ta wannan kafa ta Wonderland Television. Wannan shirin wato shiri ne na musamman da muka shirya domin gabatarwa masu kallon mu da ma kuma zuwa musu da waɗansu saƙonni da suka shige musu duhu. A daidai wani lokacin sai ce a gyara zama domin kasancewa tare da ni, Abubakar Saran Bai, da zan ja ragamar shirin. A ci gaba da kasancewa tare da ni.
Sabon lida a can ƙasa.
Ɗan Ado Alhassan Doguwa Ado bai zama tubalin dutse ba ai.
Sabon lida a can ƙasa.
Ashe al'ummar sayan sa gaba a ba zai ƙyale mu yayi kwance ba.
Sabon lida a can ƙasa.
Domin kallon tashar talabijin ta WTV, tabbatar ka saita na'urar da ke jikin faifan satellite ɗinka, wato LNB, ta kalli gefe da gefe, a yayin da nisan faifan gaba sama kada ya wuce digiri 45 zuwa 48. Haka zalika ya zamanto digiri 140 zuwa ɓangaren gabas. Danna alamar menu a jikin remote ɗin na'urarka, ka kuma danna alamar installation, ka sanya sifili guda huɗu domin saita faifan. Tabbatar da cewa na'urar da ke jikin faifan satellite ɗinka a kunne take, a yayin da samfurin LNB zai kasance universal. Duba bayan na'urar domin tabbatar da mitar tashar, ka danna alamar exit domin ajiyarta. Danna alamar yes domin tabbatarwa, sai kuma ka danna alamar manual scan, ka danna lambobi 12518, ka kuma danna mita 29.500. Danna jar alama a jikin remote ɗinka, ka danna alamar exit domin zaɓin tashar talabijin ɗinta WTV. Ana kallon tashar talabijin ɗinta WTV a sama da ƙasashe 55 a bisa na'urar decoder mai ƙarfi ta hanyar kamfanin NigComSat.
Barkanmu da dawowa cikin shirin namu na musamman. Kamar yadda na gaya muku, shiri ne na musamman. Tare da ni akwai wani babban bako, ko da yake ba bako ba ne, amma dai a wannan shirin nawa dai gaskiya bako ne zan ce. Sai a wato biyo ni domin jin yadda shirin nawa da shi zai kasance. Yallaɓai, masu kallon mu za su ji cikakken sunanka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda ka faɗa, suna na Alhassan Ado Doguwa.
Na'am.
Ni ne wakilin mazaɓar tarayya ta Doguwa da Tudun Wada da take jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar APC. A majalisa ta takwas ni ne wadda na yi gagara badau na majalisa ta takwas, wato mai tsawatarwa 'yan majalisa a zauren majalisa. Kuma a yau cikin ikon Allah ni ne shugaban masu rinjaye na majalisa ta tara, wato a majalisar tarayyar Najeriya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, na yi matuƙar jin daɗin samun ka a daidai wannan lokacin. To yallaɓai, da yake mun samu dama gashi muna tare da kai, kuma akwai abubuwa da dama waɗanda mutane suke ta hankoro ko kuma suke ƙorafe-ƙorafe akan suna so su ji me ke faruwa. Shin za mu ɗan ji takaitaccen tarihinka, misali daga lokacin da ka fara siyasa zuwa wannan lokacin, kafin mu je ga waɗancan tambayoyi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda ka faɗa, a taƙaice, ni an haife ni a karamar hukumar Doguwa, a garin da ake kira Daɗin Kowa, wadda a wancan lokacin a karamar hukumar Tudun Wada yake, a jihar Kano, a arewa maso yammacin Najeriya. Na yi karatu na tun daga primary school a garin Daɗin Kowa da ke karamar hukumar Tudun Wada a wancan lokacin, yanzu kuma yake karamar hukumar Doguwa. Daga nan kuma na wuce zuwa makarantar secondary school ta Gaya, wato Government Secondary School Gaya, wadda a yanzu ake ce mata Maitama Sule Science Secondary School Gaya. Daga nan na wuce makarantar share fagen shiga jami'a da take Kano. Daga nan kuma na shiga kai tsaye zuwa ga Jami'ar Bayero da take Kano, wato BUK, inda a ƙarshe na yi karatu na aikin jarida, wato mass communications. Kuma daga wannan lokaci na wuce zuwa abin da yake na al'ada, wato hidimar ƙasa. Don yanzu an ce a daina 'yan jarida kwanci a daina cewa bauta Allah kawai ake bauta.
Wato NYSC Gaskiya ne.
Na tafi hidimar ƙasa a jihar Borno tun tana haɗe da Yobe a shekara ta 1989 zuwa 80 zuwa 90. A wannan lokaci, tun da Abin da na karanta ko course ɗin da na karanta a jami'a yana da nasaba da aiki na zahiri. Na samu kaina wadda na hidimar ƙasa a Borno Radio Television Corporation, inda na yi aiki a matsayin mai ba da rahoto, wato reporter. Na yi aiki a matsayin mataimakin editor, wato mai sarrafa labarai. Sannan na yi aiki a ofishin ɗaukar hoto, wato camera unit na studio na wannan gidan rediyo da talabijin na jihar Borno. Daga nan Allah cikin ikonsa, duk da ban taɓi tarihi na rayuwata ba, dama ni na Allah cikin ikonsa na fito ne daga gida da yake da nasaba da siyasa, wato irin abin da zaka iya kira political family. Mahaifina tsohon dan siyasa ne tun lokacin NEPU, ya yi PRP, kuma wannan majalisar da nake inda siyasa ana gado, to na gaji mahaifina Alhaji Ado APGA. Kuma daga garinmu da yake karamar hukumar Doguwa, daga nan har ka shiga birnin Kano, babu wadda ake masa lakabi da APGA ko Ado APGA ko a ce mai APGA illa wannan mahaifin nawa. Allah cikin ikonsa, Allah ya karɓi kwanansa a wannan shekara, ya watansa 8 kenan da mutuwa. To dalilin wannan dangantaka da kuma yadda ya yi abubuwa na siyasa, da na dawo gida is like kamar na ɗora ne a wurin da mahaifina ya tsaya. Bayan siyasa da ya yi ta aiki na jam'iyya da hidimomin mutane, ita kanta majalisar nan da na yi, shi dan majalisa ne a jihar Kano shekara ta 1979 zuwa 1983, lokacin da mai girma marigayi tsohon gwamnan jihar Kano Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya gwamna a Kano. So wannan shine dan abin da zan faɗa a taƙaice na daga tarihi na da kuma abin da lokaci zai iya ba mu dama.
To masha Allah, a iya cewa ka gaji wannan gwagwarmaya kenan ta siyasa.
Eh, wannan gaskiya.
To da yake a wancan lokaci ka zama ɗaya daga cikin masu tsawatarwa a majalisa.
Haka.
Kuma wato mutanen Najeriya, ko in ce talakawan Najeriya, sun yi ta ganin waɗansu abubuwa da suke ta faruwa a wannan lokacin. Shin a iya cewa ka yi shiru ne, ko kuma a'a, akwai wata hikima da kai da ita a matsayinka na mai tsawatarwa da irin waɗannan abubuwan suka riƙa faruwa a daidai wannan lokacin?
Ina ganin kamar idan za a yi min adalci ko masu saurare za su tuna da tarihi. Aini tun da aka haife ni ma a rayuwata ba a shiru aka haife ni ba. So in ka ce na yi shiru, to is like kamar baka bibiyar yadda tafiyar siyasar Najeriya take. Karo na farko dai da na fara zuwa majalisar tarayya shine a 1992. Ban sani ba, duk da na ga kamar ya tsaba ce da kai mai yawa, a 1992 ban san a ina kake ba.
Gaskiya ne.
Tun 1992, 4 ga watan 7 na 1992, jama'a ta bayan na gama bautar ƙasa, kai tsaye aikin da na farawa Najeriya shine dan majalisar tarayyar Najeriya. Ba na mantawa, rigata da nake sawa soci ta bautar ƙasa bata mutu ba, da ita nake ado irin ɗaya ciki ɗin nan na dan majalisar tarayya, tunda na zo da ita sabuwa daga wurin hidimar ƙasa. Karo na farko da na zama dan majalisa ƙarƙashin jam'iyyar SDP ne, lokacin da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Alhaji Ibrahim Kabiru Gaya yake gwamna a Kano. A wannan lokacin ne irin su Dabo Lere a Kaduna suka yi, a wannan lokacin ne irin su Sa'idu Barga suka yi gwamnan jihar Katsina. Idan ka je Lagos, irin su Otedola ɗin nan, a wannan lokacin ne. To a wannan majalisa kuma majalisa ce wadda ta samu dan cikas, domin an zo an zauna abin da ake cewa shinkafa da wake. Ana ƙoƙarin mika mulki ga hannun farar hula. To an faro zaɓe tun daga ƙaramar hukuma zuwa matakin jiha. Da aka zo zaɓen matakin tarayya, mu ne waɗanda aka zaɓa a matsayin sanatoci da 'yan majalisun tarayyar Najeriya. Ko mai girma babban jagora na jam'iyyar APC na ƙasa, wanda dukkaninmu yanzu da shi muke alfahari, Senator Bola Ahmed Tinubu, zan iya cewa abokin aikina ne, domin lokacin da ya fara zuwa majalisar dattijai, Senate, to ni kuma ina dan majalisar wakilai ta tarayya. So kuma muna ɗaukar kanmu a matsayin colleagues, ko da kana Senate ko da kana House, matuƙar kun yi aiki a zango ɗaya da mutum, to muna ɗaukar kanmu a matsayin abokan aiki ne. Wannan ba yana nufin in ce wai sa'ana ba ne, ba yana nufin in ce wai ko abokina ne na haihuwa ba, amma dai aiki ya haɗa mu, mun yi mu'amala a matsayin shi ɗan majalisa, ni ma ɗan majalisa. In ka tuna da tsohon shugaban majalisar dattijai Senator Adolphus Wabara, in ka tuna da tsohon gwamnan jihar Abia Senator Orji Uzor Kalu, wanda yanzu sanata ne, ka tuna da irin su Tokunbo Afikuyomi, in ka tuna da irin su Wale Oshun, waɗannan dukkanin sunan da na faɗa har Wabara, to sun yi aiki ƙarƙashi na a matsayin shugaban kwamitin da suka shi a shekara ta 1992. Dalili kuma wannan lokaci ba shekaru na ne ya fi nasu ba, ba gogewa na fi su ba, ba ilimi na fi su ba, amma akwai doka ta gudanar da aikin majalisa da ta ce dole sai ɗan majalisa da yake jam'iyya mai rinjaye, to a wannan lokacin shi ne ake bashi shugaban kwamiti. Su kuma duk waɗannan da na gaya maka, Wabara, Orji Kalu, duk waɗannan sun zo a ƙarƙashin jam'iyyar NRC ce, wadda a wannan lokacin ba ta da rinjaye.
A taƙaice, abin da nake so in faɗa daidai da tambayar da kai mun shine, ni ba wadda za a ce wai an ji ni shiru ba ne. Ko a wannan lokacin, karo na farko wadda zuwa na kenan daga bautar ƙasa na zama ɗan majalisa, shekaru na akwai sauƙi, wayewa ta akwai rauni, hatta ilimin ma bai kai na yanzu ba. To ko a wannan lokacin Alhassan Ado ba sunansa shiru ba, domin ina cikin waɗanda suka shiga gwagwarmaya mai ƙarfi ta maganar June 12. June 12 kuma kowa ya sani a Najeriya shine tsari na kusan wanda bayan gwagwarmaya da aka yi, tsohuwar gwagwarmaya ta baya, a kwana-kwanan nan dai shine tsarin da za a ce a siyasance ya motsa ƙasan nan, an ji muryoyin mutane. To a wannan lokacin muryata ta fito, domin idan kana maganar wakilai da suka fito arewacin Najeriya wadda suke da ra'ayi akan maganar June 12, wannan zaɓe da mai girma tsohon shugaban ƙasa Abiola ya ci, sojoji suka soke, ba na so in ce sojawa ne, amma dai sojoji suka soke. To na tsaya tsayin daka wajen tabbatar da wannan abin. Kuma abin alfahari shine yau akalla wajen shekara 26 ko 25 sai ga shi wani mutum mai daraja, wani mutum da yake da mutunci a ƙasar nan, a siyasar Najeriya da kuma siyasar waje, wanda ake kira shugaban Najeriya a yau, mai girma Muhammadu Buhari. Irin gwagwarmayar da muka dinga yi na cewar June 12 ɗin nan haƙƙin mutane ne, June 12 ɗin nan gaskiya ne, June 12 ɗin nan da aka soke shi zaluntar mutane aka yi. Sai gashi a wancan lokacin ana kallon mu marasa kishi ne ma, saboda muna goyon bayan a bawa mutane haƙƙin abin da suka zaɓa. Tun da kake a tarihin siyasar Najeriya, baka taɓa ganin wurin da aka ce ko a zaɓen ƙaramar hukuma ne, saboda volatility, ma'ana saboda yanayi na rashin yarda da aka kitsa mana tun lokacin mulkin mallaka, kaga an ɗauko musulmi daga arewa, musulmi daga yamma, su forming ticket na shugaban ƙasa kuma su ci zaɓe. Kai ko takarar gwamna za a yanzu, bari mu baka misali, gari kamar Kano da aka san shi addinin mu ɗaya, al'adan mu ɗaya, kabilan mu ɗaya, in ka ga mutumin Kano ya kyare ka, in ka ga mutumin Kano ya harare ka, to sai dai in addini ne haɗa ku. Amma babu wani abu da zai haɗa ka rigima da mutumin Kano ya kyamace ka. Zai baka aure, zai baka abinci, zai baka wurin kwana, matuƙar kai musulmi ne dan uwansa. To yanzu wayewa ma ta kai ana iya karɓar mutane ma a yi mu'amala da su daidai da shari'a, ko da mutum ba musulmi ba ne. Abin da nake so in ce shine, zaɓen da aka yi na June 12 zaɓe ne wanda yake da darajar da mu mun goyi bayansa ne tsakaninmu da Allah. A wannan lokacin ma ba siyasa ake ta kuɗi ba. Amma yau gashi an waye gari waɗanda suke wasuwasi suke kallon mu a matsayin kamar mun sai da arewa ko mun yi wani abu da bai zo daidai da abin da demokuraɗiyya ya kamata ta yi ba. Yau gashi Allah ya tabbatar mana mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da darajar da yake da ita, da sahihancin da yake da shi a matsayinsa na shugaban da ya samu karbuwa a Najeriya da kuma waje, yau ya fito ya gaya wa duniya June 12 zaɓe ne wanda ya ci zaɓen nan kawai doka ce ba za ta ba shi dama ya ce ya ci zaɓe ba, amma ya ɗauki rana musamman ta dimokuraɗiyya ya mai da ita ranar June 12, kuma ya zo ya yi biki na karɓan sabon mulki musamman a daidai da wannan rana ta June 12. Abin da nake so in ce anan shine, na gode ma Allah da ya bar ni da rayuwata. Yau mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shiga jerin sahun mutanen da suka yadda June 12 ya zama abin tarihi, June 12 ya zama abin alfahari. Ni ko bayan alfahari da nake da shi, ina so in gaya maka da imanin da ne da wannan zaɓen, domin an zaɓe ni akan wannan doron, an zaɓi shugaban ƙasa na jam'iyyata akan wannan doron. Kuma tsari ne na dimokuraɗiyya da ya kamata a matsayinmu na wakilai mu tsare mutuncin wannan abin da jama'a suka zaɓa. Har ɗaure na an yi dalilin June 12, amma saboda alfaharin da nake da shi da kuma gwagwarmaya da na gada a wurin iyaye da goyon baya da mahaifina ya dinga bani akan ka tsaya akan gaskiya, wallahi ranar da aka kashe matar late Abiola, Kudirat, a wannan ranar gari na wayewa matata ta haifi ya mace. To gari na wayewa na san bai mahaifina, "To Alhaji, ina so ka bani izini zan sawa sunan 'yata Kudirat." Yanzu ina so in gaya maka cikin alfahari, 'yata da na haifa ta biyu sunanta Kudirat, ta yi aure da 'ya'yanta, ta yi karatun jami'a, kuma kullum na ganta zan tuna da dalilin da ya sa na saka ta.
To masha Allah. To yallaɓai, to da yake mutane ko kuma in ce wato masu kallon ku a matsayin wakilai suna ta kallon waɗansu abubuwa da suke faruwa, misali sai a ce an kawo wani abu wato majalisa, an hana wannan abin ya wuce. Misali kamar irin sai a ce shugaban ƙasa ya yi budget, an kawo muku abu ya ƙi wucewa. Shin menene takamaiman aikin ɗan majalisa, a takamaiman aikin ku?
To a shi abin da ake kira majalisa a tsari na dimokuraɗiyya ita ce ginshiƙi ko kuma ita ce ainihin farilla na tsare-tsare ko hukumomin da ya kamata a ce sun yi wa dimokuraɗiyya ginshiƙi, sun samar mata
Wato wani tubali da yake riƙe da ita.
Tubali. Majalisa ita ce tubali na farko da za ta nuna wa duniya cewar wannan ƙasa Dimokuraɗiyya ake. Domin matsayin majalisa shine wakilci ne na mutanen da suke wannan ƙasar. Misali kamar Najeriya da ake cewa yanzu mun kai wajen mutum miliyan 200 ma ake faɗa. To miliyan 200 nan ba zai yiwu su haɗu a zaure ɗaya suna wa kansu hukunci ba. Shine tsarin mulki na ƙasa ya takaita mutanen Rogo su kawo wakilinsu, na Cross Rivers su kawo wakilansu, na Doguwa da Tudun Wada ni suka kawo. Takaita Najeriya aka yi a zaure ɗaya. Wakilci ne na al'ummar Najeriya, domin dimokuraɗiyya abin da ta sani shine iko yana wurin mutane. Gwamnati da ake ta mutane ake, buƙatar su kuma ya kamata a biya a koda yaushe. So majalisa idan an zo an haɗu a matsayin mu na wakilan mutane, farilla aikin mu na farilla na farko shine mu wakilan mutane ne. Karin ɗauka a na zama ɗan majalisa kawai zauna ce ni wakilin kaina ne, a ya za a sha miya da tumatir a gidana, ya za a sha miya da nama ko da manja, ya gobe za a sha shayi da biredi. A'a, da na hau kan kujerata, abin da ake so dan majalisa ya tuna na farilla shine ni wakilin mutane ne. Baka da ikon kanka, baka da ra'ayin kanka, baka da tunanin kanka, sai abin da jama'ar ka suke tunani a kansa. Wannan ta sa ya zama wajibi a gun duk wani dan majalisa idan yana so ya nasara, to ya tabbatar da cewar tsakaninsa da jama'arsa suna haɗe. Yanzu nan da nake hirar nan da kai, garinmu zani, kuma da za ka dawo rana ita wurin Juma'a a hanyar garinmu za ka gani inda akwai wani abu na sirri da zan ce shi ya bar ni a majalisa yau shekara 27 ina dan majalisa. To shine maganar ban gudu na bar mutane na ba. Duk satin duniya zan je Doguwa, zan je Tudun Wada. In kuka ga na tsallake sati ɗaya ban je ba, to larura ko kuma bana Najeriya. So a matsayinka na wakilan mutane, wakilcin nan shine aikin farko. Duk abin da zaka yi ya reflecting ra'ayi da buƙatar jama'a. Na biyu shine dokoki. Kaji wani lokacin za a ce majalisar wakilai, wani sa'in yan jarida sai ku ce majalisar dokoki. To duk ba kuskure ba ne. To aikinmu ne ake kiranmu da shi, aikin yi wa ƙasa doka, dokar ƙasa, a yi kaza a bar kaza, aikin 'yan majalisa ne. Kuma doka ya haɗa hadda kasafin kuɗi. Abin da yasa na ce da kasafin kuɗi, shi ma kansa kasafin kuɗi ana kawo shi ne a matsayin daftari na doka. Kuma bi za a yi dukkan abin da yake cikin tsarin kasafin kuɗin nan da shugaban ƙasa ya kawo, a kashe kaza nan, ma'aikatar ruwa, ma'aikatar gona, 'yan sanda, jami'an tsaro, dukkanin abin da mai girma shugaban ƙasa ya rubuto a cikin kasafin kuɗi, sai majalisa ta bi tinyan tinyan tiriyan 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 tiriyan, tinkis tinkis tinkis, ta tabbatar da abin da ake nema a kashe daga kuɗaɗen al'umma zai biya buƙata da cimma nasara ta al'ummar Najeriya. Saboda haka ake kawo ta a matsayin doka. Kuma dukkan abin da muka yi muka gama muka yadda da shi, ko muka gyara ko muka cire ko muka ƙara, mun yi ne akan hurumin doka, domin abin da tsarin mulkin Najeriya ya ce mu yi kenan. So kasafin kuɗi ma doka ne. Sauran dokoki na ƙasa yanzu doka ne. Hatta wannan aikin da kuke yi, ai na lura gidan talabijin ne mai zaman kansa. To ba da ka kuka zo ba.
Gaskiya ne.
Sai da ƙasa yadda majalisa ta yi doka ta yadda a Najeriya a kafa gidajen talabijin masu zaman kansu, ta yadda a Najeriya a kafa hukuma da za ta sa ido akan yadda gidajen talabijin da rediyo masu zaman kansu za su gudanar da ayyukansu. To irin waɗannan su ne dokokin. Waɗansu sun shafi maganar tsaro ne. Me ikon gwamnatin jiha? Ta isa ta mallaki 'yan sanda? Me ikon gwamnatin tarayya? Ita ce take da iko da sojoji. To duk waɗannan abubuwan suna zuwa ne akan hurumi da jadawali na dokar ƙasa. Wannan shine aikinmu na biyu. Don haka idan ka ji an kira majalisar ƙasa a majalisar dokoki ko majalisar wakilai, to an kira mu ne da sunan aikinmu. Majalisar wakilai, wakilan mutane. Majalisar dokoki, aikinmu kenan, doka muke yi. Aiki na gaba shine wancan da na faɗa a cikin jerin dokoki, shine appropriation, ma'ana yin kasafin kuɗi. A matsayinmu na wakilan mutane.
Na'am, to yallaɓai, kafin mu je ga maganar kasafin kuɗin, za mu ɗan je hutun rabin lokaci. Sannan idan muka dawo kuma sai mu ɗora daga wannan gurin, saboda kar mu cinye lokacin.
To alhamdulillah.
Masha Allah. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, sai ce kuna tare da wato Honorable Alhassan Ado Doguwa, dan majalisar dokoki ko kuma ce dan majalisar wakilai, kamar yadda yake ta daɗa nana ta tare da ni Abubakar Sirrin da nake jan ragamar wannan shirin. Zamu dan je hutun rabin lokaci, kana idan muka dawo kuma za mu ci gaba.
Allah ya riƙa, Allah ya taya birnin alfahari.
Assalamu alaikum. Ni ne Alhaji Wada Sarkin Suya, jihar Jigawa, babban birnin Dutse, Najeriya. Muna yawa WTV murna da zuwa jihar Jigawa Dutse.
Domin kallon tashar talabijin ta WTV, tabbatar ka saita na'urar da ke jikin faifan satellite ɗinka, wato LNB, ta kalli gefe da gefe, a yayin da nisan faifan gaba sama kada ya wuce digiri 45 zuwa 48. Haka zalika ya zamanto digiri 140 zuwa ɓangaren gabas. Danna alamar menu a jikin remote ɗin na'urarka, ka kuma danna alamar installation, ka sanya sifili guda huɗu domin saita faifan. Tabbatar da cewa na'urar da ke jikin faifan satellite ɗinka a kunne take, a yayin da samfurin LNB zai kasance universal. Duba bayan na'urar domin tabbatar da mitar tashar, ka danna alamar exit domin ajiyarta. Danna alamar yes domin tabbatarwa, sai kuma ka danna alamar manual scan, ka danna lambobi 12518, ka kuma danna mita 29.500. Danna jar alama a jikin remote ɗinka, ka danna alamar exit domin zaɓin tashar talabijin ɗin ta WTV. Ana kallon tashar talabijin ɗin ta WTV a sama da ƙasashe 55 a bisa na'urar decoder mai ƙarfi ta hanyar kamfanin NigComSat.
Jihar Jigawa mai tinkaho da zaman lafiya, sana'ar mu ita ce noma don haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Sai ku kasance da tashar WTV don ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa kwana 7 awa 24.
Jigawa dai WTV.
To madalla jama'a, sai in ce barkanmu da dawowa cikin wannan shirin. Honorable, ina ma barka da dawowa cikin wannan shirin.
Barka da, assalamu alaikum.
To masha Allah.
Ɗazu na ɗorawa akan maganar aiki da ka tambaya.
Na'am.
Aiki na gaba bayan waɗannan guda biyu shine kasafin kuɗi. Shi ma yana zuwa ne a tsari na yin doka, domin dukkan abin da muka yi a kasafin kuɗi, a kashe kaza, a aje kaza, a yi kaza, a doka yake fita. Sannan aiki na gaba mai muhimmanci bayan wannan guda uku shine maganar sa ido. Abin da ake nufi sa ido a nan shine wurin da 'yan jarida kuke kawo maganar ko rubber stamp. Ko wasu su ce a rubber stamp, ko kuma su ce a yi rigima. Wannan ma aiki ne na halal da tsarin mulkin Najeriya ya bawa majalisa iko. Bayan an yi kasafin kuɗi, to haƙƙinta ne kuma ta yi bibiya. Ta bi hukuma hukuma, ta bi ma'aikatun gwamnati, ta bi dukkan inda aka tura kuɗin nan don a yi aikin al'umma, ta tabbatar da cewar abin da aka ce a yi da kuɗaɗen, to su ne waɗanda aka aiwatar. So waɗannan su ne ayyuka guda uku da suka shafi aikin majalisar ƙasa. Kuma akwai abu guda ɗaya da ya kamata mutane su gane. Dukkan abubuwan nan da muke yi a matsayinmu na 'yan majalisa, za ka ga wani lokacin a cikin aikin kasafin kuɗi an samu wata dama da aka ba wa ɗan majalisa dama ya ɗan ba da gudunmawa ta fuskar samar da aiki, walau asibiti, walau makaranta, walau aikin hanya, walau kuma ba da wutar lantarki. In ka duba waɗannan a tsari na gwamnati irin wannan, za ka ɗauka kamar ba aikin ɗan majalisa ba ne. Amma tun da tsarinmu na dimokuraɗiyya ce mai ɗagowa, mai tasowa, mutane wani lokacin sai kai majalisa shekara 5, shekara 6, shekara 8, ka koma garinku a rasa mai kai ne ma a Abuja. Ko in Lagos ce, a rasa kayi shekara 4 a Lagos mai kai. To wannan dalilin ya sa muka fahimci sauran ƙasashen duniya suna ba da dama wa 'yan majalisa, duk da ba hurumin aikinsu ba ne, su ba da gudunmawa wajen samar da ayyukan da ake ganin za su taimaki al'ummarsu. Saboda haka lokacin mai girma marigayi Umar Musa Yar'adua a Najeriya, a wannan lokacin muka fara abin da ake kira constituency projects. To waɗannan constituency projects ɗan dama ce masu girma shugabannin ƙasa suke tsakurawa 'yan majalisa ikonsu na su saka ayyuka ƙanana domin su amfana wa al'ummar da suke wakilta. Amma abin da nakan so mutane su gane shi ne, lokacin da aka bani dama aka ga na kawo makaranta ta primary, ko na kawo aikin wuta, ko na kawo asibiti a Kurkujawa, ko na kawo asibiti a Burin-Burin, ko na kawo a Faska, wato wayannan garuruwa ne na mazaɓata. To kawai wurin da za a yi aikin na bayar. Ba wani hurumi da ya bani dama gwamnati a cikin kasafin kuɗi ta ba da wasu maƙudan kuɗi a ce a kawo ofishina, ni kuma ba ɗan kwangila ya je ya aiki, ya aiwatar da wannan aikin. Wannan baya cikin aikinmu, ba mu muke yi ba. Gwamnati ce ake saka kuɗaɗe a ma'aikatun da suke da nasaba da abin da kake nema. Misali yanzu idan ka samu dama aka baka ayyuka don ka kai mazaɓunka da suka shafi azuzuwan makaranta, to gwamnati za su sa wannan kuɗin a UBEC, hukumar samar da ilimi na matakin farko, Universal Primary, Universal Basic Education. Ka gane ko? Sannan idan kana so ka yi aikin da suka shafi harkar ruwa, ko ruwan burtsatse, ko rijiya mai bada ruwa da hasken rana, ko yin dam don aikin noma, to akwai hukumar ma'aikatar ruwa ta ƙasa. To a nan za a saka wannan kuɗaɗen. In an tashi aiwatar da aiki kuma babu ruwanka.
Wannan hukuma da ministocinta da daraktocinta su ne za su gudanar da wannan aikin. Kai naka ka sa ido, ka tabbatar da inda ka ce a je aikin nan an yi.
An yi shi.
To wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa da yawan mutane suke samun kuskure da fahimtar yadda aikin mu yake. Mu aikin mu ga su can Najeriya maka su guda huɗu. Sannan wajen ayyuka da ake gani gwamnati na yi, to kamar alfarma ce gwamnati ta yi mana, tun da dimokuraɗiyyar mu ba ta gama riƙa ne da za a gane cewar ɗan majalisa ba ruwansa da harkar aiki ba. Tun da dimokuraɗiyyar mu tana buƙatar idan mutum ya gama aiki ya samu abin da zai nuna wannan ni ne na kawo. To wannan ce ta sa muka samu wannan dama da alfarma wurin gwamnati ake irin waɗannan ayyuka. Kuma ina fata 'yan Najeriya da masu saurare za su gane yadda ake aiwatar da irin waɗannan ayyuka. Gwamnati ce take yi, ba ɗan majalisa da yake aiwatar ba.
To
Ɗan majalisa kawai zai ba da suna ne na gari da gurin da ya san idan an yi musu to zai amfani al'ummarsa.
Na to kenan, honorable, sai in ce babu wato ta inda zaka bi kenan a ce ka karɓo wata kwangila kai da wato gwamnati kenan, wanda zaka je kai wannan ta kashin kanka ce, kamar a mazaɓarka zaka iya zuwa ka ce to wannan kwangila ni ne na karɓo ta, za a zo a yi titi kamar mil kaza, ko kuma za a tona burtsatse mil kaza a mazaɓarka?
Babu wata ƙofa ko wata hanya da za ta baka damar da za ka kai wa kanka ka ce kai na bawa ɗan kwangila ABC dama ya je ya aiki kaza. Ba aikinka ba ne, aiki ne da wannan hukumar da aka saka kuɗi take da iko da shi. Kai aikinka ka sa ido, kuma inda za a baka riba, kai inda ribar ka take, la'adar ka take a wannan aiki, shine idan aka je aikin, kamfanin da zai aiki sai ya samu katon allo ya kafa a bakin hanya idan hanya ka kai.
Inda hanya zai
A kafa katon allo a bakin hanya a ce wannan aikin Alhassan Ado ne ya sanadinsa.
Na'am, to ta ina ta ina zaka nemo aikin, misali kamar
Amma za ka ga sunan kamfani- za ka ga sunan kamfani a rubuce, za ga sunan mai aiki, gwamnatin tarayyar Najeriya. A ƙasa kuma za a sa sponsor, wato wannan aiki Wakilin ku Alhassan Ado shine ya yi muku hanyarsa.
Wanda ya ɗauki nauyin shi. Aka samo shi.
Misali, aiki ne daga gwamnatin tarayya, aikin Buhari ne, amma ɗan saƙon ku Alhassan Ado shi ya roƙo muku a wurin Baba Buhari.
Masha Allah. To abin da nake son tambaye ka, honorable, ta yaya za ka roƙo ita wannan alfarma?
Alhamdulillah, yadda ake yi, kamar yadda na gaya maka, da ai ba a yi. Waɗanda suka yi majalisu lokacin Gali na Abba ba su yi wannan ba. Ba na zaton lokacin da aka yi majalisu ma lokacin Masari, mai girma tsohon shugaban majalisa Masari, duk ina zaton ba a yi wannan ba. Ni dai a iya tunawa ta, tunda na daɗe a cikin harkar, na faɗa muku yau shekara ta 27 ina ciki ko ina kusa da majalisa a koda yaushe. An fara harkar yin aikin mazaɓu ne a lokacin mai girma marigayi tsohon shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua. Kuma shugabanninmu a wannan lokacin su suka roƙa mana, sakamakon irin yadda muka dinga gani ana yi a ƙasashen duniya, ko Brazil ɗin nan kaje, ko irin su Canada, da ƙananan demokradiyya da ake a sauran ƙasashen duniya. Ina zaton Ingila da America ce kawai ba zan ce na ga suna yi ba, amma duk wata ƙasa da kasan tana demokradiyya akan tsarin shugaba mai cikakken iko, to tana yin wannan aikin na bawa 'yan majalisa ƙofa don su yi ayyukan da ake kira ayyukan mazaɓu. Shugabannin ma wannan lokaci suka roƙi mai girma shugaban ƙasa cewar muna roƙon mu ma a bamu wannan alfarma. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa a wannan lokacin ya yarda a ba da kuɗi biliyan 10, 10 biliyan naira, don yin aikin mazaɓu. To wannan kuɗi 10 biliyan naira za a sako su ne a kasafin kuɗi, a ce ga kuɗaɗen aikin mazaɓu 10 biliyan naira. Idan aka zo sai a raba wannan 10 biliyan naira tsakanin majalisar dattijai da kuma majalisar wakilai. Ina ƙara jaddada maka, ba raba ta ake a asusunmu na bankuna a bamu na Alhassan Ado ga nasa ba. Raba ta ake a takarda. A takarda za a rubuta kashi kaza Senate, kashi kaza House of Representatives. Sannan kowace majalisa za ta koma ta yi tsarin rabon kuɗaɗen. Kowane ɗan majalisa za a yanka a raba abin da ya dace a bashi. Kuma yadda ake raban shi ne, muna da shiyoyi guda shida a Najeriya, shiyoyi na siyasa. To idan aka bamu biliyan 6 daga cikin biliyan 10, tunda mun fi sanatoci yawa, su akan ba su biliyan 4, mu kuma a bamu biliyan 6. Idan aka bamu biliyan 6, sai a zo a raba kowace
Shiya.
Shiya ta siyasa, kamar Northwest sai a bata biliyan 1, kamar North East sai a bata biliyan 1. Kowace shiya tana da biliyan 1. Su kuma wayancan sai su raba nasu a irin wannan tsarin. To ta nan ne ma muke kuka ta inda tsarin ya zo kamar akwai maganar cutarwa a ciki. In aka raba biliyan 1 ɗaya kowace zone, to su kuma kowane zone za su raba daidai yawan state ɗin. Kamar Northwest muna da jihohi bakwai, to za a raba daidai da daidai. Zamfara za ta karɓa abin da Kano ta karɓa, haka Sokoto za ta karɓa abin da Kebbi ta karɓa. To daga nan ne ma har yanzu muke samun matsala, muke ganin akwai kashin dankali a ciki.
Saboda wani state ɗin ya fi wani state ɗin buƙatuwa.
Yawa, yanzu ka ɗauki biliyan 1, ka a biliyan 1 ka ba wa Northwest, jihohin Katsina, Kebbi, Sokoto, Zamfara, Jigawa, Kaduna, jiha bakwai, ka ba su biliyan 1. Sannan ka ɗauki biliyan 1 ka kai jihohin Inyamurai da suke da jihohi biyar. Kaga tun anan kaga akwai akwai An sami MPN a ciki.
An fara samun matsala.
Bayan haka, idan ka zo kuma Northwest ɗin kanta, in za ka raba kuɗin, za ka raba shi adadin kowace jiha daidai da daidai. Yanzu jihar Zamfara, da girmama su da mutunta su da nake yi, za a ba su daidai da abin da aka ba wa jihar Kano. Yawan mutanen Kano sun fi na Zamfara. 'Yan majalisar Zamfara mutum bakwai ne, 'yan majalisar Kano 24. Amma haka za a raba abin da aka ba wa Zamfara, haka za a ba wa jihar Kano daidai da Wannan ce take ba da damar da zaka ga wani sa'in mutane da basu fahimta ba, sai ka ji mutum in ya tafi cin kasuwar Talatan Mafara, idan ya dawo Kumbotso, sai ka ji ko ya dawo Kumbotso, ko ya dawo Nasarawa, ko ya dawo Doguwa ko Tudun Wada, sai ka ji ya ce, "Ai na je na ga inda ake majalisa.
Daidai da daidai. An yi kashin dankali.
Dan majalisar Talatan Mafara ya yi ba da ruwan sha, ya ba da azuzuwan makaranta, ko ina ya aiki. Amma mu namu a Kano, in banda abu kaza, bai mana komai ba." To wannan shine sirrin.
Ba tare da sun san cewa kuɗin bai kai ba.
Wannan ne sirrin. Idan an bawa jihar Zamfara miliyan 10 misali, su raba su bakwai, an bawa mutanen jihar Kano miliyan 10 daidai, su raba su 24, kaga abin da kowa zai samu zai kasa da abin da na Zamfara suka samu.
Gaskiya ne.
Wannan ta ba mutumin Yobe kyakkyawan dama, ta ba wa mutumin Zamfara kyakkyawar dama, ta ba na Kebbi kyakkyawar dama. In gaya maka ma karara, irin wannan kasafin kuɗin da ake yi, mutumin Yobe da yake da 'yan majalisa da ba su wuce takwas ko tara ba, mutumin Zamfara da yake da 'yan majalisa bakwai ko takwas ba, yana iya samun ayyuka na mazaɓu na adadin kuɗi sama da miliyan 250 a shekara. Amma daga Kano, abin da kawai ake bamu 'yan majalisa da suke wakilta Kano, sakamakon yawan mu da kuma rashin tsarin kuɗin ya zama na an yi shi daidai ruwa daidai tsaki, ya sa ɗan majalisa da Kano miliyan 40 zai samu. Miliyan 40 daga ka ba da a yi maka aji block biyu, miliyan 18 takwas, sauran canji.
Kaɗan ne zai rage.
To na Zamfara in yana so ya yi aji 17 da miliyan 300 ko miliyan 250 zai iya.
Zai iya yi.
To muna nan muna ƙoƙari mu tuntuɓi junanmu, mu ga ta yadda za mu samu a 'yan uwanmu su fahimta. Shi matsalar shine daga kayi kaso a majalisa, kowa ya riƙe nasa, to babu wanda zai yadda ka canza. To in an yi wannan, ana wannan jayayyan, to su ma da akwai abin da suke faɗa. Domin kada wani wataran ya zo ya ce zai bada ansa.
Gaskiya ne.
Idan mun ce ku bakwai an ba ku biliyan 1, mu 24 an ba mu biliyan 1, sai su ce da mu, to ai ku kuma ku bakwai da aka ba biliyan, ku 24 ne. Idan aka zo rabon kuɗaɗe ga ƙananan hukumomi da ake grant grant, to mu ƙananan hukumomin ba su kai yawan naku ba, mu ma ai ba mu ce dan me ba. Kaga kenan wato in ka faɗa a nan, za ka tashi a nan. In ka faɗa a nan, sai ka tashi a nan. Akwai kuɗaɗe da ake raba su akan tsarin ƙananan hukumomi. In aka zo wannan lokacin, mu local government 44 na Kano muna da riba. Su kuma an zo raban irin kuɗaɗe wannan, su suna da riba.
Na'am. To kafin mu je nan, honorable, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma sai mu dora a gaba. Jama'a masu kallon mu, sai ce a ci gaba da kasancewa da ni Abubakar Sarambai, kuma tare da wato babban bakonmu Honorable Alhassan Ado Doguwa, dan majalisar wakilai da muke tattauna da shi akan wato dai abubuwan da suke tafiya a ita majalisar. Sai in ce ku ci gaba da kasancewa da Wonderland Television da ke nan garin Abuja. A daidai wannan lokacin zamu je hutun rabin lokaci, zamu dawo. Muna dawo.
Sai siniya nufan mu da bai halin duke ba.
Sabon lida a can bar ƙasa.
Dan Ado Alhassan Doguwa da bai zama tubalin dusa ba. Ai.
Sabon lida a can bar ƙasa.
Ashe al'ummar sayan sa gaba a ba zai ƙyale mu yayi kwance ba.
Sabon lida a can bar ƙasa.
Wakilin gaske ne Alhassan, ba mu so shi akan buƙatar mu ba.
Sabon lida a can bar ƙasa.
Mu inganci da kishin ƙasa.
Dan Ado Ɗanladi ne ya tsani na cikin wada Doguwa. Allah ya yi kai ne sama, magauta ba su so ka zama ba.
Na ce zaki saraki.
Domin kallon tashar talabijin ta WTV, tabbatar ka saita na'urar da ke jikin faifan satellite ɗinka, wato LNB, ta kalli gefe da gefe, a yayin da nisan faifan gaba sama kada ya wuce digiri 45 zuwa 48. Haka zalika ya zamanto digiri 140 zuwa ɓangaren gabas. Danna alamar menu a jikin remote ɗin na'urarka, ka kuma danna alamar installation, ka sanya sifili guda huɗu domin saita faifan. Tabbatar da cewa na'urar da ke jikin faifan satellite ɗinka a kunne take a yayin da Samfurin LNB zai kasance Universal. Duba bayan na'urar domin tabbatar da mitar tashar, ka danna alamar exit domin ajiyarta. Danna alamar yes domin tabbatarwa, sai kuma ka danna alamar manual scan, ka danna lambobi 12518, ka kuma danna mita 29.500. Danna jar alama a jikin remote ɗinka, ka danna alamar exit domin zaɓin tashar talabijin ɗinta WTV. Ana kallon tashar talabijin ɗin ta WTV a sama da ƙasashe 55 a bisa na'urar decoder mai ƙarfi ta hanyar kamfanin NigComSat.
Sai siniya nufin mu da bai halin duke ba.
Sabon lida a can bar ƙasa.
Dan Ado Alhassan Doguwa Ado bai zama tubalin dusa ba.
Sabon lida a can bar ƙasa.
Shi al'ummar sayan sa gaba a ba zai ƙyale mu yayi kwance ba.
Sabon lida a can bar ƙasa.
Wakilin gaske ne Alhassan, ba mu so shi akan buƙatar mu ba.
Sabon lida a can bar ƙasa.
Mu inganci da kishin ƙasa.
Dan Ado Ɗanladi ne ya tsani na Tudun Wada Doguwa. Allah ya yi kai ne sama, magauta ba su so ka zama ba.
Na ce zaki sarakin dawa a waiwaye wanda bai gamsu ba.
Sabon lida a can bar ƙasa.
Jirgin sama baya jin gargada ba sai an share hanyar sama.
Sabon lida a can bar ƙasa.
Allah ne ya yi mara ɗaukaka, ba mu yarda a ja da dallatuwa.
Sabon lida a can bar ƙasa.
To ƙara riƙe gida Alhassan da ni da ban ga aibun ka ba.
Sabon lida a can bar ƙasa.
Mu inganci da kishin ƙasa.
Dan Ado Ɗanladi ne ya tsani na Tudun Wada Doguwa. Allah ya yi kai ne sama, magauta ba su so ka zama ba.
Mawaƙi ba maroƙi ba ne, su dai naci da kishin gida.
Sabon